Taƙaice dai mai wannan hannu zai samu tsawon rai a rayuwa. Eh, zai samu tsawon rai.
Na'am.
Amma dai yanzu na abinci kawai ke zuwa. Wannan kuma da alamun mace ce.
Hannun mace ne.
Eh, da zai fi kyau a ce ta shiga kasuwanci.
Na'am.
Tunda yanzu ɗan abubuwan ne ba wai samun ne ba ta yi ba.
Na'am. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد حق قدره العظيم. Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da kasancewa a cikin shirin na fassarar tafin hannu da muka saba kawo muku a sa'i da lokaci da kuma fassarar mafarkai. Kamar kowane lokaci, Malam Mubarak shi ne yake fassara wa'annan tafukan hannu da mafarkai da kuke gani kuma kuke ci gaba da turo mana. Malam, barka da shigowa wannan zauren.
Barka.
To a yau ma ga wani ko in ce wasu tafukan hannu da muka samu daga ‘yan uwa masu turowa domin neman ƙarin haske kuma bayani akan wa'annan fassarar tafin hannu. Malam, ga tafi na farko nan wanda ba za mu iya gane cewa wanda ko wadda ya turo ba, amma dai bayanin malam shi zai mana ƙarin haske. Malam, sai a yi mana bayani akan wannan tafin hannu.
Alhamdulillah. A taƙaice dai mai wannan hannu zai samu tsawon rai a rayuwa.
Na'am, za mu iya cewa hannun mace ne ko namiji?
Eh, a namiji ne.
Namiji ne?
Eh, zai samu tsawon rai.
Na'am.
Da kuma mutum ne wanda yake yana da mai da hankali akan duk abin da ya sa a gaba.
Na'am.
Kuma yana da kyauta matuƙa.
Na'am.
Kuma ya fi dacewa da ya yi shugabanci.
Na'am.
Eh, amma yanzu harkokinsa ba sa tafiya.
Na'am, subhanallah.
Yanda ake buƙata.
Na'am.
Amma insha Allahu cikin wannan shekarar muna sa rai alkhairi za su zo masa masu yawa.
Na'am.
Amma dai yanzu na abinci kawai ke zuwa.
Subhanallah, akwai ɗan ƙalubale kenan a cikin rayuwa.
Wannan shi ne dai taƙaitaccen bayaninsa.
Akan wannan tafin hannu.
Amma muna kyautata zaton zai iya samun tsawon rai.
Na'am.
Eh, da kuma zuriya maɗaukaka.
Na'am.
Yawwa, insha Allahu.
To shi kenan.
Kuma da so samu ne ya dage ɓangaren ilimi.
Na'am, neman ilimi.
Ƙwarai kuwa.
Da kuma ba da ilimin.
Eh, ƙwarai kuwa. Dukka ko kuma wani shugabanci na mutane.
Na'am.
Eh, insha Allah.
To shi kenan. To akwai mai tafi na biyu shi ma ga shi dai, shi ma sai a yi mana ƙarin haske.
Eh, insha Allah wannan kuma da alamun mace ce.
Hannun mace ne.
Eh, da zai fi kyau a ce ta shiga kasuwanci.
Na'am.
Tunda yanzu ɗan abubuwan ne ba wai samun ne ba ta yi ba.
Na'am.
Amma lalacewa suke yi.
Kamar rariya hannu kenan.
Yawwa, to yana da kyau sai ta yi bayani.
Na'am.
Mu ga menene burjinta a saita ta a sana'ar da ta dace ta yi.
Na'am.
Amma ba wai ba ta samu ba ne, tana samu.
Na'am.
Eh, sai dai lalacewa. Wani lokacin kuma idan babun ta zo sai garin ya tsaya mata cif.
Subhanallah.
Eh, insha Allah.
Na'am.
Insha Allah.
To masha Allahu. To akwai kuma na ƙarshe wanda ba zai za mu tsawaita ba, shi kuma ga yadda yanayin sa yake.
Eh, shi ma dai wannan mutum ne wanda yake yana da matuƙar mai da hankali.
Na'am.
Wajen al'amuran ci gaban rayuwarsa.
Na'am.
Kuma shi ma mutum ne mai tunani mai kyau akan al'amuransa.
Na'am.
Amma shi yanzu harkokin ne ma suka kulle.
Subhanallah.
Insha Allah. Amma dai ya ta addu'a.
Na'am.
Kuma ya bibiya mu ga wane kalan aure ya yi saboda irin kullewar harkokin nasa.
Na'am.
Yana da nasaba da yanayi na aure.
Na'am.
Eh, in dai ba kuma wani mummunan jifa ne aka same shi ba.
Subhanallah.
Amma dai akwai yanayi na aure a ciki.
To.
Insha Allah.
Da al'amuran a buɗe suke amma kuma yanzu sun kulle.
Gaskiya abubuwan a kulle suke sosai.
To subhanallah. To Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin.
To kuma za ku iya turo da tafukan hannunku, sai dai shi turo da wannan tafi na hannu yana da sharaɗi wanda idan kun tuntuɓi malam, Allah ya yarda za ku ji wa'annan sharuɗa da kuma ƙa'idoji. Kana za a ba ku shawarwari akan matsalolin da suke addabar ku kuma suke ci muku tuwo a ƙwarya domin ganin yadda za a bi domin shawo kan matsalolin. Masu fama da matsaloli na kullewar tattalin arziki ko kuma rariyar hannu ko kuma matsaloli ta aure, ta tafin hannun nan za a iya fassara muku kuma a gano me yake faruwa. Da fatan Allah ya sa mu dace, malam kuma Allah ya saka da alkhairi. A nan za mu yi sallama da masu kallon mu, sai ku tara da mu a wani lokaci cikin wannan taƙaitaccen shiri namu na fassarar mafarki da fassarar tafin hannu. Kana masu mafarkai ma za su iya turo mana domin ganin a kuma fassara musu irin yanayin mafarkan da suka yi ko kuma suke kan yi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.